Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Kifiyar Kishi na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. A Aisha, ku ne haka? Ku shigo mana, sannun ku da zuwa. Ya kuka tsaya a waje kamar wasu baƙi? Wata dattijuwar mata wacce ba za ta haura shekara 40 ba ta yi magana tare da shimfiɗa musu tabarma. An tashi lafiya, Baba Mariya? Lafiya ƙalau, alhamdulillah, da fatan kuna lafiya. Ya mai gidan naki? Lafiyar shi ƙalau. Masha Allah, haka muke son ji. Daga haka ta tashi ta nufi kicin. Ganin haka ne Husna da suke tare da Aisha binta kicin ɗin. Baba, ya ban ga su Kausar ba? Sun je gidan antinku Maryam. Gaskiya na yi kewarsu, yaushe za su dawo? Gobe insha Allahu. Shikenan, Allah ya kai mu. Daga haka ta juya da nufin fita. Baba ce ta tsayar da ita ta hanyar cewa, tsaya ki tafi da wannan mana. Sai ta kasa da murya, ina fatan kin yi abin da na saki. Eh, na yi kuma bata gane ba. Yanzu ma yana cikin kayana, anjima za ki gani. Yauwa ƴar gari. Yanzu mu tafi, kar ta ce mun bar ta ita kaɗai. Anjima ma yi maganar. Daga haka suka fita suka same ta tana waya, kuma daga gani mai muhimmanci ce. Bayan ta gama ne suka ƙara gaisawa. Tana faɗin, ya na ga baki sha ruwan ba? A na sha fa. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. Baba Mariya ce ta ce, kwatsam kuka ji kira ko? To wallahi dangin mahaifinta ne suka matsa wai lalle su aure za su yi mata. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su amma fir sun ƙi ganewa. Wai yarinya ta kai munzalin aure, don haka su sun yi mata miji za su aurar da ita. Na fahimta baba, ni dama na so ta yi karatu, ta samu koda digiri ne. Duba da yanda ilimin mace yake da amfani a zamanin nan namu na yanzu. Amma tunda miji ya fito kam sai ta yi aure. In ya so ko a gidanta ne sai ta ci gaba da karatun in mijin ya yarda. Eh, ni ma haka na ce, tunda miji ya fito kan gwara a yi auren kawai. In ya so ta ci gaba da karatun. Daga baya inda rabon ta ci gaban kenan sai ya barta. To amma baba, a nan Kano zai ajiye ta ne? Eh, da dai ya ce zai kai ta Abuja can wajen aikinsa kenan. To daga baya kuma ya canja ra'ayi, a nan za ta zauna. Zai haɗa su da abokiyar zamanta ne. Oh, dama yana da mata ne? Eh, yana da mata. To Allah ya ba su zaman lafiya. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. Can Aisha ta ce, baba, ni kan zan wuce. Da wuri haka? Eh, ina so in leƙa su Ummi ne kafin wuce gida. To shikenan, ki gaisan min da ita, ki ce ni ma ina hanya. Zan shigo wajen ta gobe in Allah ya kai mu. To za ta ji. Yau dai gidan shiru, ban ga yaran ba. Na aike su ne shi yasa kika ji gidan shiru. To a gaisan min da su in sun dawo. Amarya Husna, ni zan wuce, sai mun zo biki ko? Amma za mu yi kewarki ba kaɗan ba. Ni ma zan yi kewarku sosai anti. Baba, na wuce, sai mun zo biki. To Aisha, ki gaida gida, mun gode sosai. Ni ce da godiya ai baba. Daga haka ta shiga motar ta ta yi gaba abinta. Sai daga suka ga tafiyar ta sannan suka koma cikin gidan. Aisha ko da ta je gida ba tarar da kowa ba sai masu aikin Ummi. Falo ta zauna tare da ɗaukan wayarta tana latsawa. Can ta ji dawowar Ummi. Bata jima da zama ba sai ga Ummi ta shigo da sallama fuskarta cike da annuri. Uwa amarya, yau ke ce a gidan namu? Kin ji ki Ummi, sai ka ce wacce ta yi shekara bata leƙo ba. Ko last week ma fa ai muna nan. Haka ne, to kin zo lafiya? Ina Husna, yau bata biyo ki ba kenan? Eh, na kai ta gida. Baba Mariya ta kira shekaran jiya wai ta zo gida tunda biki ya gabato. Shi yasa na tattara ta na kai ta tunda mu ba mu da daraja. Haba Aisha, ban san ki da irin wannan halin ba. Allah Ummi ba za ki gane ba ne, yarinyar nan ni nake roƙonta tun bata kai haka ba, kamar ƴata nake ganin ta fa.
Na ɗauka yanda suka bar min ita tun tana ƙarama haka za su bar ta har in aurar da ita. Amma wai kwatsam sai suka kira wai za su yi mata aure. Ni ba ma wannan ba. Ko da za su aurar da ita ai ya kamata a sanar da mu tun farkon abun. Amma wai sai da suka gama komai da komai har an sa ranar aure ma saura sati ɗaya shine wai za a wani kira na faɗa mun. Ni ma gaskiya ban ji daɗin hakan ba, to amma ya zaki yi masu? Sun ce a ba su ‘yarsu, kuma ma Mariya ta ce ita bata san komai ba. Sai ki yi haƙuri ko? Kuma hakan kar ya sa ki canja musu komai, kin ji ko? A'a, ni ban nuna musu komai ba. Kawai dai ban ji daɗin abun ba ne. To yanzu wace irin gudunmawa kike so ki musu? Ni kaina ban san me zan ba su ba tunda dai kin ga abin nasu babu notice. Balle mutum ya ce a shirye yake. Amma ki a ganin ki me ya kamata na ba su, kuɗi ne ko me? Eh to, kuɗi ma zai musu amfani, amma ki siyi wani abun zai fi, ko ba komai za ta na tuna da ke. Gaskiya ne Ummi. To me zai hana in ɗauki nauyin kayan kicin ko ya kika gani? Masha Allah, hakan ma yayi, Allah ya baki ikon yi. Amin. Wai ina kika je ne Ummi tun ɗazu? Na shiga wajen maman Walid, kin san ta ƙara haihuwa. To na shiga yi mata barka ne. Masha Allah, Allah ya raya. Kowa na ta haihuwa amma ban da mu. Shekara da shekaru. Ta faɗa hakan da wata irin murya mai ban tausayi. Kul, na hane ki kar ki ƙara cewa haka. Ai haihuwa ta Allah ce. In lokaci yayi ke ma za ki haifi naki insha Allah. Ummi, wallahi baki san yadda nake son ganin ni ma a ce yau ga ɗana ko ƴata a duniyar nan ba. Ki ci gaba da addu'a, ni ma ina nan ina taya ki da addu'a, insha Allah za ki samu. Amin kawai ta ce dan gabaki ɗaya yanayinta ya canja. Yawwa, kar na manta babu Mariya na gaishe ki, ta ce wai gobe za ta shigo. To Allah ya kai mu. Washe gari misalin ƙarfe 3 na rana tana kicin. Can ta fito ta shiga bedroom ɗinta. Zama ta yi ta harɗe hannayenta. Kayanta da ta wanke ɗazu da safe su ta tashi ta ɗauko tana ninkewa tana sa a wardrobe ɗinta. A hankali ta furta, subhanallah. Wai me yake shirin faruwa da ni ne, me yasa nake jin faɗuwar gaba ne? Tunda na tashi yau, Allah ya sa lafiya. Daga haka ta ci gaba da abin da take, can sai ga kira ya shigo wayarta. Bestie ta gani kan sikirin ɗin wayar, don haka ba ɓata lokaci ta ɗaga wayar. Amma mai kwakwafin ma ta yi magana an riga ta magana ta hanyar cewa, amma kin bani mamaki Aisha. Ashe Aliyu zai ƙara aure amma kika kasa gaya mun? Dama ƙawancen namu kenan? Aure kuma a ina? Bana son raina hankali fa. Ban gane me kike cewa ba, aure wa zai yi aure? Kar ki raina min hankali mana, kina son gaya min baki san mijinki zai ƙaro miki kishiya ba? No, ban sani ba. Bai faɗa min ba. Ta faɗa hakan da wata irin murya. Cap! Lalle kuwa Aliyu ba ƙaramin ɗan rainin hankali ba ne. Ya raina miki hankali. Yanzu a ce duk bidirin nan da ake baki san komai ba? Lalle ba shakka. Namiji kenan. Kuma duk cikin ƴan uwansa a rasa wanda zai faɗa miki? Ba wanda ya faɗa miki? Ba wanda ya faɗa min, ke ma kin san ba faɗa min za su yi ba. To amma da wata irin shaƙaƙƙiyar murya ta katse ta ta hanyar cewa, zan kira ki Batul. Ke ta kashe wayar tare da ɗaura hannayenta a saman goshinta. So take ta ƙaryata maganar da aka faɗa mata. Dama dan zai yi aure shi yasa ya canza mata gabaki ɗaya. Ta kasa gane kansa. Kullum faɗa da masifa wanda a da ba haka yake mata ba. Ashe ba ni da wannan daraja a idanuwanka? Ashe ba ni da kima a wurinka Aliyu, zaka ƙara aure amma ka kasa faɗa mun? Sai dai in ji a bakin mutane? Kukan mata kasa yi saboda wani irin abu da ya shige ta. Hayaniyar da ta ji a falon ƙasa ne yasa ta sauka daga kan gadonta ta nufi falon. Tun kafin ta sauka ta kasa gane ko su waye. Zuciyarta ta ji ta buga sakamakon ganin Hajiya da ta yi. Sallama ta musu suka yi shiru, ba wanda ya amsa ta sai ma idanuwa da suka zuba mata. A hankali ta taka zuwa wajen Hajiya ta zauna ƙasa kusa da kafafuwanta. Ta soma gaishe ta. Ina yini Hajiya, sannu da zuwa, ya hanya?
Banza ta mata, sai ma zamanta da ta ƙara gyara akan kujera. Hajiya, sannu da zuwa, ya hanya? Ta ƙara faɗa. Yauwa Juya, mun same ku lafiya? Ba yau ba ne karon farko da Hajiya ke kiranta da wannan sunan ba, amma a duk lokacin da ta kira ta da shi ba ƙaramin zafi zuciyarta ke mata ba. Haihuwan nan fa ba ita za ta ba kanta ba. Wai me yasa suke ganin laifinta don kawai Allah bai ba ta haihuwa ba? Idan da wanda yake son haihuwarta, to fa bayan ita zai biyo. Ko na yi ƙarya ne ba Juya ba ce ki? Aure shekara da shekaru amma ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Sai dai ki zauna a kawo ki ciki sha, ki yi kashi ko? Aure shekara 10 amma shiru kake ji. Yaron nan ba yanda ban yi da shi ba kan ya ƙara aure amma fir yaƙi. Ya bijirewa umarni na. Haba Hajiya, ke ma ai kin san da wata a ƙasa, haka kurin yaya ba zai bijirewa umarnin ki ba. Cewar Hamida. Zahra ce ta ce ai kana gani ka san an juya mishi tunani ne. Yaron da ko kara kika aje ba zai tsallaka ba shine waya har yake kin jin maganar ki. Bilkisu da tun ɗazu bata sa musu baki ba ta ce ai komai ya zo ƙarshe, asiri dai ya saki tunda shi da kansa ya nemi ƙara aure. Gabaki ɗayansu ne suka haɗu sai gaya mata baƙar magana suke. Tun tana iya jurewa ta kasa ta fara hawaye. Abu 10 da 20. Ganin in ta zauna za ta iya fashewa da kuka ne yasa ta miƙe ta bar falon tare da nufar kicin. Share hawayen da ke zare a kumatun da ta tare da lallashin kanta. Sai da ta ga hawayen sun kafe, ta wanke fuskarta. Ta wanke fuskarta a kicin ɗin ba tare da ta fito ba. Tsaye take kuma ba tare da sanin me za ta yi ba. Can dai ta buɗe firij ta ɗauko ruwa da lemo ta jera kan tire, sannan ta fita. Sai da ta kawo ƙofar falon sannan ta tsaya ta ja dogon numfashi tana ba kanta ƙarfin gwiwar jurewa. Murmushin daura ta kakaro ta yafa akan fuskarta sannan ta shiga falon. Ko da ta shiga ba wanda ya kula ta sai ma hirarsu da suke yi. Ajiye tire ɗin ruwan ta yi, ta ce Hajiya ga ruwa. To kawai ta ce mata. Daga haka ta ce dama na zo wajen Aliyu ne, ina son magana da shi. Na kira shi a waya ki daga gabaki ɗaya kuma na ji wayar shi a kashe. Shine na zo na ga dalilin kashe min wayar da yayi. Ina ga baya kusa da wayar ne ko kuma yana driving shi yasa bai ɗaga ba, bai shigo ba kenan. Eh, bai shigo ba, ya ce sai next week insha Allah. Allah ya kai mu. To in kun yi waya ki ce mishi ina neman shi. Ya bar duk abin da yake yi ya zo ya same ni. To Hajiya, insha Allahu. Da daddare ne bayan ta shirin komai, ta yi shirin kwanciya, ta ji kamar ana kwankwasa mata ƙofa. A hankali ta tayi ta sa hijabinta ta fito tsoro fal ranta. Duk da ta san gidan da matakan tsaro kuma akwai mai gadi. To abin tambayar shine wa zai shigo musu a wannan daren bayan an san mai gidan baya gari. A hankali ta matso kusa da ƙofar amma bata buɗe ba. Jin an ƙara buga ƙofar ne yasa ta yi jarumtar aro magana. Ta ce waye? Ni ne, ki buɗe. Duk da ta gane mai murya hakan bai sa ta buɗe ba sai ma ƙara tambayar da ta yi kai waye? Ki buɗe, Aliyu ne. Aliyu, to me ya kawo shi cikin wannan daren? Bayan ya ce mata sai next week zai dawo. Ki buɗe mana. A hankali ta buɗe ƙofar tare da bashi hanya ya shigo. Masha Allah, wani kyakkyawan magidanci ne wanda aƙalla ba zai wuce shekaru 37 ba. Ya shigo falon, direct kan kujera ya zauna tare da sauke ajiyar zuciya. Sai da ta kulle ƙofar ne ta nufi kicin, ruwa ta ɗauko mishi. Gaban shi ta tsuguna ta zuba mishi ruwa a glass cup ta miƙa mishi. Karɓa ya sha sai da ta ga ya ɗan samu nutsuwa sannan ta gaishe shi. Tana faɗin sannu da zuwa, ya hanya? Lafiya lau alhamdulillah, na same ku lafiya? Lafiya. Daga haka ta tayi ta wuce bedroom. Ta shiga banɗaki ta haɗa mishi ruwan wanka. Sannan ta cire mishi kayan bacci ta ajiye mishi kan gado. Ta zo ta sanar da shi ta haɗa mishi ruwa. Okay ya ce tare da faɗin nagode, daga haka ya tashi ya shiga ɗakin. Kicin ta shiga ta haɗa mishi abinci ta kawo masa bedroom ɗin. Ta tarar ma har yayi wankan ya saka kaya. Sai da ya gama cin abincin. Sannan ta zauna suna ɗan hira.
A nan ne take faɗin, na ɗauka ai sai next week za ka zo. Eh, ni ma na ɗauka zan kai hakan ne, amma komai ya tafi daidai. Daga yanzu zan fara aiki a nan. Ba ni ba zuwa Abuja sai dai in za a yi babban meeting tukunna. Daga Monday zan fara zuwa aiki. Kai, alhamdulillah, na ji daɗin transfer ɗin nan da ka samu. Ƙarshe dai mijina yana kusa. Komai ya ƙare. Ni ma hakan ko da yaushe ina tare da matata. Insha Allahu. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.